Hankalinmu, ya ce kada mu yarda shedan wato ya fitar da mu daga gidan aljanna. Kada mu yarda shedan ya kange mu daga shiga gidan aljanna. Allah ya ce kamar yadda ya fitar da wa'incan iyaye namu, yana nufin Annabi Adam da Hawwa. A suratu Yasin, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ashe ban yi alƙawari da ku ya ku banu Adama kada ku bauta wa shedan. A wata ayan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa lalle shaidan a gare ku maki ne, ku riƙe shi maki. Wannan gaban farko kenan na wannan wa'azi, in tuna mana me ya faru a baya na yadda shaidan ya zanto maki ga iyayenmu mutanen kirki Annabi Adam da Hawwa, ya rabo su da gidan aljanna, da kuma irin jan hankalin da mu ma Allah ya yi mana cewa kada mu sake shaidan ya fitar da mu daga wannan gida ko ya kange mu daga shiga gidan aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yake cewa mu riki shedan a matsayin maki. Yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lalle shedan gare ku maki ne. Allah da kansa yake cewa mu riƙe shi a matsayin maki. Mu riƙe shi a matsayin maki. Duk wanda ya riƙe shedan a matsayin masoyinsa, to hakika wallahi bai dace da masoyi ba. Wannan ne abin da Allah ta'ala yake cewa wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi, sai ya ce faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riƙi shaytan a matsayin majibincin lamarinsa, a matsayin masoyinsa, ya saki Allah, Allah ya ce hakika ya tabe tabewa wanda yake mabayyaniya. Allah ya tsare mu da tabewa. So Allah ya hane mu, ya yi mana jan kunne game da biye wa shaytan. Kuma shaytan nan yana da ruɗi, yana da ruɗi, yana da ruɗi, zai ƙayata maka banna. Wannan ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'an shedan, tazyinul batil linnas, ya ƙayata banna ga mutane. Wannan yasa za ga a wurare da yawa in Allah yana maganar kafirai, mushrikai, masu bautan wani Allah, sai ka ga yana cewa wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kenan shedan ne ya ƙayata musu wato miyagun ayyuka. Shedan zai maida maka shirka ta zanto aba mai kyau, zai maida maka bid'a ta zanto aba mai kyau, zai maida maka saban Allah ya zanto abu mai kyau. Ɗabi'an shedan ne ƙayata banna. Allah ta'ala yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum lazalimun. Lalle zaka samu cewa shedanu suna wahayi zuwa ga masoyansu dan su yi jayayya da ku. Wallahi in kuka yi musu biyayya su wa'annan shedanun, Allah ya ce to kun zama hasararru azzalimai. Kenan duk wanda ya da'a ga shedan, ba inda wannan da'a za ta kai shi sai wuta. Duk wanda ya biye wa shedan ya riƙe shi a matsayin masoyi, to wannan biye wa shedan din ba abin da zai jawo mai sai tabewa da kuma hasara. Na sai in koma gaba na gaba. Wani bijimin malami na musulunci sunan shi Muhammad dan Abi Bakr dan Qayyim al-Jawziyya, ya fi shahara da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na da wani littafi wanda yake mujalladi guda biyu ne. Ya ma littafin suna Bada'i'ul Fawaid, wato kyawawan fa'idoji. Kyawawan fa'idoji. To daga cikin fa'idojin da ya kawo a wannan littafi mai albarka, sai ya kawo waɗansu hanyoyi guda bakwai wanda nake so in taƙaice mana su, kuma su ne maudu'i na yau, wanda shaidan yake bi don ya halakar da duk wani bawa. Ta wa'innan hanyoyin guda bakwai yake bi ya nuna ma ƙiyayya. Da Allah ya ce maƙiyinmu ne, kada mu biye mai, mu riƙe shi maƙiyi. To ta wa'innan hanyoyi bakwai yake bi ya nuna wa ɗan adam ƙiyayya. Hanya ta farko shine ɗariƙu shirka, wato hanyar shirka. Shedan bai da wani abu da yake so ɗan adam ya afka ciki irin a ce yau kana haɗa Allah da wani. Domin wannan shirka ita ce mafi girman laifi da za a yi wa Allah a duniya, kamar yadda ya zo hadisin Abi Bakra, ya zo kuma a hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Mafi girman laifi da za ka yi ma Allah shine a ce yau kana shirka, a ce yau kana sujuda ga wani ba Allah, a ce yau wani bala'i zai same ka ka kira sunan wani ba Allah ba, a ce yau kana mu'amala da bokaye ko ƴan tsubu ko ƴan duba, kana ɗaura ɗauran laya, guru, irin waɗannan abubuwa na shirkiyat. Domin shaidan ya samu ya anta ya kato ya gama da kai.
Ita ce mafi girman hanyar da yake bi a halakar da mutum. Dalili, saboda ya san in ka mutu kana yi, kai da gidan aljanna a tafi a tafi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta mu wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana iya gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. A wata ayan Allah ta'ala ya ce innahu man yushrik billah, yanda lamarin yake, duk wanda ya shirka da Allah, ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai gidan aljanna. Haramun ne gidan aljanna ga wanda ya mutu yana shirka. Ya ce wa ma'awahu nar, makoman mushriki wuta. Sai ya ce wa malil zalimin min ansar, mushrikai wanda suka yi zalunci mafi girma shine shirka da Allah, ba su da mataimaka. Wannan yasa hadisin Abi Bakrata, annabi ya ce ba zan ba ku labarin mafi girman zunubai baki ɗaya a duniya? Sahabbai suka ce ka ba mu labari ya manzan Allah. Sai ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah, an taj'ala billahi niddan, ka sanya ma Allah kishiya. Kana neman agaji a wurin wani ba Allah ba, kana neman taimako a wurin wani ba Allah ba cikin hurumin Allah, kana kiran sunan wani a hurumin Allah. Yana da kyau mumuni ya fahimci cewa Allah shine mai yi. Saboda haka mutum in zai nema, ya nema a wurin Allah, in zai yi roƙo, ya roƙi Allah, in zai nemi agaji, ya nemi agaji a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah da ya halicce ka, ya maka numfashi, ya rene ka har zuwa wannan mataki, lalle bai kasa ba. Bayan da za a yi wata buƙata kuma ta taso maka a rayuwa, sai ka koma kuma wurin wani ba Allah ba. Me Allah ya kasa? Me bai maka ba? Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuka roki Allah, Allah ya ba ku. Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kuka ce bari kidaye ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya kidaya su. To don me wani abu zai taso maka a rayuwa ka saki Allah ka kama wani? Shirka ita ce mafi girman hanya da shaitan yake gurin halakar da bawa. Allah ya tsare mana shirka ta. Hanya ta biyu ita ce hanyar bid'a. Bid'a, shaitan wato yana son bid'a sama da kaba'ira. Wato shi shaitan zai so a ce ka zama mai aikata bid'a a cikin addini sama da a ce ka zama ɗan luwaɗi ko mazinaci ko ɗan giya. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake faɗi cewa al-bid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siyah. Shaytan ya fi son ya mai da mutum mai yin bid'a sama da ya zama mai yin sabo. Yace saboda shi mai yin sabo in dai musulmi ne, ya san abin da yake ba kyau. Mashayin giya ya san giya haramun ce, kawai dai shaytan ne ya fi ƙarfin sa yake. Mazinaci, mai luwaɗi, barawo, duk wa'annan sun san abin da suke yi haramun ne, shedan ne kawai yarin jaye su, ya fi ƙarfin su suna yi. Amma mai aikata bid'a a cikin addini, shi yana kallon abin da yake a matsayin mai kyau ne, lada ma gare shi, Allah zai bashi aljanna. Kai mai nasiha ya bari ma yana kallon ka a matsayin makiyinsa. Shine hadarin bid'a. Mecece bid'a? Kamar yadda Ash-Shafi'i ya faɗa, tafarki ne mutum zai kirkiro cikin musulunci sabo, Allah bai shar'anta shi ba, manzon Allah bai shar'anta shi ba, yana ɗan kama kama da addini haka, amma babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Mutum ya makalkale wa wannan abin da ce kuma addini ne, ibada ne. Tariqatun fi dini muhtara'a tudahi shar'iyya, tafarki ne aka kago sabo a cikin addini, tana kama da musuluncin amma ba musuluncin ba ne. Me yasa? Saboda babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ja kunnan ku ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri, a hirdinku da aikata bid'a. A cikin ruwayan da na Aisha, annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda ya aikata wani ibada ba mu muka sa shi ba, ba ta alqur'ani, ba ta hadisi, kawai ka kirkiro wannan zikirin ko wannan sallan ko wannan azumin ka kama yi, ba wanda ya saka. Aka ce fa huwa radd, an mayar mutum da kayansa, ba a buƙata. Kenan Allah baya karɓar aikin mai aikata bid'a. To shi yasa shedan yake so in so za ku ne mutum ya zama dan bid'a, mai aikata bid'a a cikin addini. Salatin ka ba irin na manzon Allah ba, zikirin ka ba irin na manzon Allah ba, sallar ka ba irin na manzon Allah ba, komai naka na addini ka canza. To shedan yana son wannan, saboda ya tabbatar da annabi ya faɗa ran tashin alkiyama wurin shan ruwa a tafkinsa akwai mutanen da za a kore su. Annabi ya ce a ƙyale su mana, sai ya ce a sun canza addini. Kenan wanda ya canza addini ba zai sha daga tafkin manzon Allah ba. Hanya na uku shine kaba'ira.
Idan ya so kai shirka ba kai ba, shedan ya so kai bid'a ka tsallake, ka ki zama dan bid'a, kai Ahlus sunna ne, to sai ya biyo maka ta kaba'ira. To kai luwaɗi ma, kai zina mana, kai sata, ka dinga cin naman mutane kana giba, ka dinga satan dukiyar al'umma mana. Kaba'ira, kaba'ira, domin ya san cewa ita ma wannan kaba'ira tana daga cikin sababba da suke kai mutum wuta, ko bai dawo ba ne zai shiga wuta. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawarin zai gafarta mana ƙananan zunubai ne in mun nisanci kaba'ira. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai ce nukaffir ankum sayyi'atikum. To shedan ya san in dai kana aikata kaba'ira, manya manyan katafaran zunubai, to zai zamto an kama ka da manyan da ƙananan baki ɗaya. Amma in ka nisanci kaba'ira, Allah ya yi lamuni zai kankare ma zunuban ƙanana ƙanana. To shi yasa sai kaga shedan ya biyo mutum ta wannan hanya na aikata manya manyan wa zunubai. Hanya ta gaba, idan ya so ka zamo mai aikata kaba'ira, Allah ya tsallakar da kai, shedan ba zai haƙura ba. Ba kai shirka ba, ba kai bid'a ba, kaba'iran ma ka nisanta gwargwadon iko, ba ka shan giya, ba ka zina, ba ka luwaɗi, ba ka caca, ba ka kisan kai, ba ka yi duka, sai ya zo maka ta saga'ir, ƙananan zunubai wanda kake raina su, kamar yadda Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kai kana kallon zunubin kaman ba a bakin wa yake ba, ba a bakin komai ba malam, amma a wurin Allah babba ne. To nan ina so mana wani bayani kenan, manyan zunubai ne amma shedan zai dinga kankanta maka su. An fahimce ni? Manyan zunubai ne amma shedan zai kankanta maka ya haba da Allah, me wannan? Wannan ai ba komai ba ne. To sai ka je kana aikata su, alhalin kuma za su kai ka wuta su baro ka. To wannan yana daga cikin hanya ya dinga kankanta maka zunubai. Babban zunubi ne amma kana tsammanin shi dan ƙarami, bayan a wurin Allah babba ne. Shine wa tahsabunahu hayyinan amma wa huwa inda Allah azim. Ku kuna tsammanin shi kanana ne amma a wurin Allah yana da girma. To sai kuma asalin ƙananan hanya na gaba kenan. Idan bai maka wannan sharrin ba, to ƙananan zunuban wanda suke ba kaba'ira ba, shedan sai ya ce a tunda ba za ka yi zina da yarinyar ba, to ka dinga taba jikinta kawai. Ai kaga taba jikinta bai kai zina ba. Ai kaga tunda ba za ka ci haramun ba, to ka ci shubha. Me shubha kuma? Abin da yayi kama da haram yayi kama da halal. Wato dai ba zai baka haka ba, sai ya halakar da kai. Mugu ne, maki ne ga mutum. Malamai suna ba da kissan wani bawan Allah da yake kwance jikin katanga. Shedan ya zo ya tashe shi ya ce kana bacci, tashi kai nafila. Ya tashi ya yi nafila. Bayan ya fara nafila, wannan katanga da yake kwance jikin sai ta faɗi a daidai inda yake kwance. Ya samu shedan da ya zo mai a kamannin dattijo, yake mai godiya, na gode, na gode. Kaga ɗazu ina kwance ka tashe ni kace in je ne nafila. Bai san shedan ba ne. Bayan tashi na daga wannan wurin sai ga katanga ta faɗo, da ban tashi ba da ta kashe ni. Yace ni ko ba taimakon ka ne ba, na ga alaman katangar za ta faɗi, shi yasa na tashe ka bar wurin dan kar ta faɗo a kanka ta kashe ka ka samu shahada. Dan annabi ya ce wanda katanga ta faɗo masa ya samu shahada. Ni tashin ka da ne kai nafila raka'a biyu, ina ganin da ka samu gidan aljanna haka bagas, gara kai nafila raka'a biyu mu ci gaba da fafatawa. Bai san ka samu rahama, bai san ka samu gidan aljanna. Maki wallahi duk inda kake tsammanin shedan wallahi ya wuce. Wanda zai zo ya shiga cikin zuciyarka yana sama wasu wasi, wanda ke yawo a cikin jininka, inji manzon Allah. Shedan na gudana a jininmu, a jininmu ba yadda jini ke gudana haka shedan ke gudana a dan kawai ya halakar da mu, ya sa ma wasu wasi, ya sa ma kasala a wurin ibada, ya sa ma rowa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Hanya ta gaba sai shedan ya haɗa ka da mutane, jama'a, shedanin mutane, miyagun abokai. Tunda yayi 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 ya kasa, to bari ya biyo maka ta hanyar shedanin mutane. Yanzu dan Allah mutum nawa ne suka zamto mutanen banza sakamakon abokansu? Wallahi wani bai taɓa shan giya ba malam, sakamakon aboki ya fara shan giya. Wani bai san ya saci dukiyar mutane ba, sakamakon abokai zama barawo. Haka wannan sharri shedan ne ya haɗa ka da miyagun abokai. Abu na gaba na kusa da ƙarshe, Idan har Allah ya sa baka biyo miyagun abokan nan ba, wanda Annabi ya gaya mana misalin mummunan aboki kamar mai hura ziga zigi ne a makera. Kaga ko dai ya kona ma tufafi, ko kuma ya cutar da kai da karni na karfan da yake konawa da kalikin da yake konawa. Kenan mummunan aboki karanci ya goga ma mummunan ɗabi'arsa, ko kuma ko ba komai ya ɓata ma suna. Ai abokin wani ne, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Yadda kaga mutumin kirki in aka kusance shi ana samun daraja, to haka mutumin banza in aka kusance shi ana kaskanta. Ko dai ya koya ma miyagun ɗabi'unsa, ko kuma ko ba komai dai a dinga ba kallon mutumin banza domin abokan ka mutanen banza ne. Shi yasa Annabi ya ce fal yanzu ahadukum man yukhalif, kowa ya duba da wa zai yi abota, dan mutum na kan addinin abokinsa ne. Ya fita jama'a, abu na kusa da ƙarshe, idan shaidan ya biyo maka ta hanyar abokai, baka tasirantu da abokan nan ba, wannan ya zuga ka, wannan ya zuga ka, duk baka tasirantu ba. An fahimce ni ko? To sai shaidan ya biyo maka ta hanyar shaidanu cikin aljanu. Shaidanun aljanu sai su sako ka gaba. Wallahi malam, Qur'ani za ka karanta sai ka ji idan kamar yana yaji ne. Sai ka ji wani abu a nan ya tsaya ma a makoshi, Qur'ani kake karantawa kamar baka iya hadiyar yawo. In dai kana son kwanciya hankali, to ka aje wannan aikin alkhairin da kai niyyar fara. In sallah ne ka fara zuwa kan lokaci, sai ya dan ƙofar da kwazanka. In kyauta ne ko wani sadaka ko wani alkhairi kake wa iyayenka, sai ka ji zuciyarka ana sa ma kyaman abu, ana sa ma kasala. Duk wannan sherin shaɗan shine min sharri waswasi wa jama'a khannas. Allah ka tsare mu daga sharrin mai sanya waswasi mai boyewa. Kaga ya sanya maka abin amma baka ganin sa. Na ƙarshe daga cikin hanyar da yake bi mai hadari wurin halakar da mu jama'a shine yalwatawa a wurin halal. Tunda yayi duk wa'incan hanyoyin ka ki yadda, Allah ya sa ka fi ƙarfinsa da taimakon Allah. To sai ya ce bari in maida ka talaka a lahira. Ya ake mutum ya tashi talaka a lahira? Shine mutum na da wadata, yana da rufin asiri, yana da kaza, amma shedan sai ya hana shi yin aikin alkhairi da dukiyar da ya samu, sai ya ƙayata mai yayi. Wannan yayin a duk irin matakin da kake kai hanya ce da shedan ke biyo wa mutum wurin ba zai tabuka komai ba, ba zai yi wani aikin alkhairi ba. So gashi ka ɗan samu kuɗaɗe, amma da ka taimaka wa masallaci, ko ka taimaka wa maraya, ko ka taimaki iyayenka, ko ka taimaki yan uwanka kai zumunci, sai shi ne gara ka canza moto. Ka canza motar lahiyar da sai gara ka canza ta gaba, gara ka canza waya. Yanzu iPhone kaza ake yayi, iPhone kaza ake yayi. Ba ka taimaka wa maraya ko ɗaya ba, iyayenka ba baka taimake su ba, ƴan uwanka baka taimake su ba, baka kawo kuɗin masallaci ba, zai ɗauke hankalinka wurin yayi, canjin moto, canjin waya, canjin kaya, canjin ta. Sai ka ga wani ya tara hula guda 500 shi kaɗai, hula 500, takalma 200 shi kaɗai. To wannan duka sharrin shi ne, Allah ya tsare. Wannan shine ina jin abin da nake so tattauna mana akan sa yau, wa'annan miyagun hanyoyi da wa yake bi shedan wurin ya ga cewa ya wato ainihin halakar da bawa, musamman wannan hanyoyi na shirka da bid'a da kaba'ira da kuma abin da na faɗa miyagun abokan nan da kuma raina zunubai, kana ganin shi ba komai ba, da abin da ke da alaka da yayi. Kai ta ƙoƙari duk adashen ka ya za a yi ka shiga wani yayi da ake yayi, amma kai kuma baka gina wa kanka komai ba. Bayan duk wani taro da sisi da ka samu a duniya, sai Allah ya ma tambaya akan shi ranar tashin alkiyama. Za a tambaye ka ta ya ka samu kuɗinka kuma ta ya ka kashe. To shedan sai ya ƙoƙari ya kayata ma ka kashe su kawai a aikin banza, amma kai a lahira baka gina komai ba. Allah ya tsare mu daga sharrin shedan, Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin shedan. Zan takaita a insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa ya zama daidai da ku duka, Allah ya sa mu tarayya a lada. Kuskure kuma Allah ya yafe, Allah ya nuna mana kuskuren namu ya ba mu ikon gyara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.